Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci. Takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
To tunda Munau ta fito ta tsugunna ta haɗe kai da gwiwa, wani kuka take yi na takaici, ga zuciyarta sai ta farfasa take yi irin dai na masu zuciya. Munau tana da haƙuri da kawar da kai sosai, duk inda mai kamun kai yake to Munau ita ma ta kai, sai dai bata iya fushi ba, Munau bata iya zuciya ba, idan ta je makura tana da wuyar sha'ani. A wani ɗan gajeren lokaci, Aliya ta taso ta fara ƙoƙarin lallashin Munau. Ta daɗe tana ba ta haƙuri, duk da yadda Munau take jin haushin Aliya a cikin ranta saboda yadda ta zubar da kimarta take siyar da mutuncinta saboda a wannan lokaci Munau a kula take da Aliya biyo bayan abin da ta gani tana yi da saurayinta ɗazu a waje, da kuma abin da ya faru tsakaninta da abokin saurayinta, amma babu yadda ta iya saboda wannan abin da ya ƙara faruwa tsakaninta da Baba Yabi ya sa dole ta saki jiki da ita, domin duk gidan Aliya ce kaɗai mai ƙaunarta. A haka dai har Aliya ta samu ta lallashi Munau, sannan ta ce, Munau ki je ki kwanta, kowa ya rufe ɗaki kina ganin yadda ake yin sanyi, ki yi haƙuri. Wallahi idan kika ɗauki damuwa kika saka a ranki cutar da kanki kawai zaki, ko ki haifar wa kanki ciwo kina yarinyarki, gara ki watsar da komai ki saki jiki ki yi harkokinki. Munau ta ce, Aliya ki tafi ki kwanta kawai, ki bar ni a nan, amma ba zan kwana a ɗakin Baba Yabi ba. Aliya ta ce, to ki tashi mu je ɗakin mu sai mu kwana a can. Munau sai ta yadda da hakan, suka tafi ɗakin Lantana. Lokacin har Lantana ta fara bacci ta rufe ɗakinta. Hayaniyar shigowarsu da ƙaran buɗe ƙofar ɗakin da suka yi ita ta farkar da ita, ta haska fitila ta ga Aliya da Munau. Lantana ta ce, Aliya me nake gani ne? Me wannan uwar baƙin halin ta zo ta yi min a ɗaki da kika kawo min ita? Aliya ta ce, haba inna, wai yaushe za ku fahimci Munau ne? Duk kun bi kun tsane ta? To tare za mu kwana. Duk kun zauna a ɗaki ba kwa iya fita idan kun ji motsin fitila. Ai da yanzu ta kashe Baba Yabi ba don Allah ya kai ni a lokaci ba. Lantana ta ce, to ina ruwana? Ke Munau ki fice min daga ɗaki, ki san inda za ki kwana tun da wuri ba dai nan ba. Munau har yanzu bata ce komai ba. Aliya ta kama hannun da ta ce, ƙyale ta zo mu kwanta. Lantana ta ce, Aliya wai me kika bayar da ni? Wallahi ba za ta kwanar min a ɗaki ba. Uwar girman kai da baƙin hali, yarinyar da take mana kallon ƙasƙanci, ke ma da shegiyar jaraba kin maƙale mata sai ka ce wata uwar za ta baki. Maganganun ne suka fara yi wa Aliya zafi, ta ce, wai inda meye hakan? To wallahi sai mun kwana tare, duk kun bi kun tsane ta ba abin da ta tsare muku, wannan wani irin abu ne? Sai ki haɗa ki kore mu da ita, amma yau dai tare za mu kwana. Kuma idan ta ce za ta dawo ɗakin nan dole ki ƙyale ta. Wai Aliya ni kike gaya wa haka? Ke kika haife ni ne wai ko ni na haife ki? Babu dama kun yi wa iyayenku rashin mutunci? Akan wannan shegiyar yarinya kike min rashin kunya ko Aliya? Aliya ta ce, duk abin da za ki faɗa ki faɗa, amma ki daina zaginta, domin babu abin da ta yi miki, kuma gaskiya na faɗa ba wata rashin kunya. Shi kenan Aliya, taƙamarki dai bai wuce abin da kike bani ba ko? Amma ko ba komai ni ce na haife ki ko? Ni ce ƙarfinki. Duk ubanku ne ya jawo mana wannan rainin da ƙasƙanci da baya iya ciyar da mu, har kike jayayya da ni. Tun da yarinyar nan ta shigo gidan nan kika fara sauyawa, ko gurin samarin ba zuwa kike yau bare ki samu abin arziki, sai dai ki maƙale mata kina ɓata lokaci. Aliya ta ce, ai ba abu mai kyau kika koya min ba, bin maza ai laifi ne ko? Tunda sai na siyar da jikina ki samu kuɗin da kike magana. Idan na kula Munau ai ‘yar uwata ce, don kun tsane ta ni ba zai sa na tsane ta ba. Haka Aliya ta shiga ƙoƙarin kare Munau.
Har suna 'yar gori ita da mahaifiyar tata, ta faɗa ita ma ta bayar mata. Daga ƙarshe dai Lantana ta fara sarfawa Munau a shari'a akan ta fice mata daga ɗaki. Jin wannan abu yayi yawa, Munau ta ce, "Aliya, ki yi haƙuri, ba zan iya kwana a ɗakin ku ba. Ki daina jayayya da mahaifiyarki a kaina. Baba Lantana, ke kuma ki yi haƙuri, amma don Allah ki daina zagina da jifana da kalamai marasa daɗi. Ki yi rayuwa da ni a yadda kika fahimce ni, ba zai mun ciwo ba. Amma don Allah ina baki girmanki, ki daina zagina, ki daina jifana da kalamai marasa kyau." Aliya ta riƙe ta ta ce, "Wallahi Munau, ba inda za ki je. Kin ce ba za ki kwana a ɗakin Baba Yabi ba, to idan kin tafi a ina za ki kwana? Ki ƙyale ta ta faɗi duk abin da za ta faɗa." Munau ta ce, "Ki bari Aliya, zan je na kwana a tsakar gida, Ubangiji zai kare ni." Da wannan uban sanyin za ki je ki kwana a waje? Kowa yana ɗaki ya rufe ya shiga bargo, ke ki ce za ki kwana a waje kamar wacce ba ta da kowa? Munau ta ce, "Aliya, ai ba ni da kowa, wa gare ni bayan mahaliccina? Kina ganin abin da nake fuskanta?" Wannan maganganu da Lantana ta faɗa a kan Munau su suka yi mata zafi sosai da yadda Aliya ke jayayya da mahaifiyarta a kanta. Suna goranta wa juna kamar ba uwa da ‘ya ba, da zagi wanda gaba ɗaya babu tarbiyya. Hakan ya sa Munau ƙin yarda ta kwana a ɗakin. Duk abin da Aliya za ta yi domin ta lallashe ta ta yi, amma ta ƙi yarda. Dole daga ƙarshe ta ƙyale ta. Haka Munau ta fita daga ɗakin ta je jikin ɗakin Baba Yabi ta haɗa kai da gwiwa tana kuka sosai da sake-sake a ranta na neman mafita. Abin tausayi, rana zafi inuwa ƙuna. Bayan dare ya ƙara yi, lokacin Aliya har ta kwanta cikin jin zafin wannan abu da mahaifiyarta ta yi wa Munau, amma haka kawai ta ji ta kasa nutsuwa. Sosai take jin tausayin Munau, ta kasa nutsuwa, sai ta tashi ta ya ce bargon jikinta ta fito. Lokacin tuni ta yi shigarta ta bacci kamar yadda ta saba kullum. Aliya yadda ta ga Munau sai da gabanta ya faɗi. Duk da Aliya tana da gazawa ta wani ɓangaren a rayuwa da ƙarancin fahimtar addini, musamman rashin kamun kai da tarbiyya, to amma wani sashen na zuciyarta mai kyau ne. Ta hangi Munau ta haɗe kai da gwiwa. Gashi sanyi ya sauko sosai, amma duk da wannan sanyi wanda ko a ɗaki mutum yake sai ya shiga bargo zai ji salama, amma haka Munau ta jure ta zauna cikinsa, ga sanyi ga sauro. Aliya ta ƙarasa inda take cike da tausayi har tana fitar da ƙwalla, ta dafa kafaɗar Munau. Da mamakinta ashe Munau idanunta biyu har yanzu ba ta yi bacci ba. Aliya ta ce, "Munau, ashe ba ki yi bacci ba?" "Ina zan iya bacci Aliya?" Munau ta faɗa. Aliya ta ce, "Wallahi na kasa bacci ne saboda na san kina waje ke kaɗai ga sanyi. Haba Munau, ko me aka yi miki ai ya kamata ki yi haƙuri, ki sassauta zafin fushinki ko saboda lafiyarki. Baba Yabi ba za ta hana ki kwana a ɗakinta ba. Ki shiga ki kwanta a ɗaki don Allah. Wannan zuciyar taki har ina, idan kin daina kwana a ɗakinta ina za ki riƙa kwana? Ke da ba gidan kowa za ki je ba?" Sai a lokacin Munau ta lura da Aliya, gabanta ne ya faɗi sosai. "Aliya, wannan wani irin abu ne? Haba Aliya, ashe dama a haka kike kwana?" Aliya ta ce, "Dan Allah ni dai ba wannan ba, a gidanmu ne fa, kuma a ɗakin mahaifiyata, menene a ciki? Ko ma a ina ne? Aliya, ai bai kamata ki riƙa kwana a haka ba, ai da kunya. Me marabarki da tsirara? Ai sai ki riƙa sa ko riga ce mara nauyi da dogon wando ko siket. Aliya, idan har kina ƙaunata, to ni ma fa ƙololuwar ƙaunar da zan yi miki ta domin Allah ita ce na yi fatan raba ki da ɗabi'unki marasa kyau. Idan ni na rinjaye ki to kin yi nasara, amma tabbas idan ke ce kika rinjaye ni da ɗabi'unki to ba haka aka so ba, na yi asara." To masu sauraro, za mu kwana a nan sai kuma mun haɗa episode na gaba. Ina yi muku albishir fans ɗinmu masu albarka masu son shiga cikin WhatsApp group ɗinmu. WhatsApp group ɗinmu da muke ɗora littattafai tare da wasu shirye-shirye wanda muke tattaunawa akan batutuwa da suka shafi rayuwa domin ba da shawarwari da inganta rayuwarmu ta yau da kuma ta gaba. Amma dan Allah, idan har ka san ko kin san ɗabi'arka ko ɗabi'arki shine yin shiru a cikin group, ba a yin magana, ba a yin comment idan an ɗora abu, dan Allah dan Annabi kada ma mutum ya yi ƙoƙarin zai shiga group ɗin nan. Dan Allah mun roƙa. Domin ko mutum ya shiga idan baya magana to fa cire shi za mu yi. To gudun ma kar mu wahalar da kanmu mu cire ka ko mu cire ki, gara ma kar ka shiga. Ga masu son shiga wannan group namu na WhatsApp, sai ku tuntuɓe mu akan namban waya 09039789934. Mun gode.